Masu sauraro, sai ku tsaya tsaf domin kallon wani gagarumin bidiyo da kuma gagarumin saƙon da aka aike wa shugaban ƙasar ta Nijar, Janar Abdurrahman Tchiani, waɗanda suka kifar da gwamnatin Muhammadu Bazoum. Tabbas dai saƙon zai matuƙar gagarumin baku mamaki, musamman ma dai akan irin yadda ake furuci akan ƙasar ta Faransa da kuma koran sojojin Faransa akan ƙasar ta Nijar baki ɗaya, da kuma janyo sojojin ƙasar ta Rasha a Nijar ɗin, da dai wasu abubuwa waɗanda za su ciyar da ƙasar ta Nijar gaba fiye da yadda 'yan ƙasar suke tunani a yanzu. Matuƙar dai idan aka biye ma wannan shawarwari da kuma saƙon da aka aike wa sabon shugaban ƙasar da kuma sojawan da suka kifar da gwamnatin Muhammadu Bazoum a ƙasar. Za dai mu so da ku bayyana irin naku ra'ayin a ƙarƙashin wannan bidiyo idan kuka saurari irin saƙon da aka aike wa sojawan da kuma Abdurrahman Tchiani a ƙasar ta Nijar a sashen mu na comment. Amma ma sauraro, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan tasha tamu mai albarka, muna so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka domin kallon cikakken bidiyon.
Jama'a, ni ga nawa gani, horon shi ba za ta yarda ba wanga gwamnatin ta sa mai ido haka nan, ta sa muna ido su kwashe kayan su ta su ba su yi wata zamba ba. Ga gani na, matsalar in ana so a ciwo kanta, wadda Mali ta yi ta jawo rundunar sojin Rasha ƙasarta, ya kamata da gaugawa. Na ga an yi yarjejeniya tsakanin ministar wanga na tsaron gida na Rasha da namu da ya je Mali, sun ɗan tattauna bisa. Ya kamata a yi maza a samu sojojin nan na Rasha wanda horon shi ka tsoro a kawo su. Dan da ta gansu ba ta iya zama inda suke. Kaga da tana Centrafrique da sun ka zo ta kwashe kayanta. Mali ta kwashe saboda sojojin wannan na Rasha abin ga suke rikita musu, abin ga ɗinsu suke, moyen de communication ɗinsu. In suka rikice sai su rasa yadda za su yi, don kar su yi kunya sai su nemi wata hujja can wadda ba ta da ka'ida, sai su ce ai Niger ta yi haka, za su kwashe yan kansu. To in ba haka aka yi ba, za su ta neman yaya za su yi ko sun tahi iko wanga ya gurɓace. Shi yasa ni ga gani na ita Niger ta ruhe ido, tun da mun riga mun ɓata da su. Mun samu an kafa wata alliance wadda aka ce ma ta ƙasashen wanga na Liptako Gurma. To wannan alliance kin, in dai ana so ta tahi da kyawu, dole kaga sai mun hiddo kuɗin mu na ƙasashen mu uku. Ba ta yiwa ka zamana da ƙasa wadda ta ce ba ta yarda da kai ba, ba ta san ikon ka ba. Kaga dole Niger tana so ba ta so, in ta shiga cikin ƙasashen wanga na Liptako, dole sai sun hiddo kuɗin su na kansu. Dole kuma sai an yi karayen wannan abu wanda aka ce ma zone monétaire, a yi karayen Banque Centrale tamu wadda za ta hiddo. In ba haka na an kai ba, kamar ma ba mu hita da cikin horon shi ba, tun da har yanzu ita ta ka bugo mana kuɗin mu. Kuɗin kuma da ta ka bugo su ba bisa ka'ida ba ne. Ka san in za a buga kuɗi cikin ƙasa sai an auna arziki sannan a hiddo kuɗi. A ita horon shi ba haka nan na ta kai ba. Kuɗin mu ne can suka taya Shamayar, wani ƙauye ne na horon shi. Can aka buga kuɗin, ana raba ma 'yan ta'adda, ana ba su Alassane Ouattara dubaben miliyar, a ba su don dai su gazana ma ƙasashen mu. In kana tune yaƙin da aka yi na Najeriya na basasa, horon shi ce ta kinkira shi. Président Houphouët-Boigny shi ne an ka ba kuɗi ya so shi rikita Najeriya. In ba da Niger ba, da Saudiya, da Egypt, da sauran ƙasashe wasu na musulmi sun hakama ma Najeriya, da har yanzu Najeriya rabe take. Horon shi ce a bayan wani abu. In kana tune Sankara da an kashe shi, Côte d'Ivoire horon sai sun ka gani an game kai da su. An ka ba wanga Blaise mata shi da gidan Houphouët ya arme ta. Aka game kai da shi ya zo kashe Sankara. Ka ɗauki Kwame Nkrumah da an ka tashi yi mishi juyin mulki da Côte d'Ivoire an ka game kai an ka juye an kai ma. Donc shi Alassane Ouattara, wato kamar aikin da Houphouët ne ya zama yi cikin ƙasashen mu shine yanzu shi kenan shi na yi. To inda Allah ya taimake mu, talakawan ƙasashen su ba su yarda ba. In ka ɗauki Benin, arewan Benin mutane na nan na zanga-zanga suna ta zagin shugaban ƙasar su. Najeriya kullum zagin Tinubu ake saboda magana ce kawai ya ce zai kawo hari Niger. In ka ɗauki Côte d'Ivoire, sojojin suna nan suna shiri. Kakka yi mamaki da cikin bakwai guda ko bakwai biyu an ce an sabke Alassane Ouattara, da kai mamaki. Suna nan abun ya dame su, yara sabin tashi ba su yarda ba da abin da shi. In ka ɗauki Senegal, shi wannan kowa ya gani ba a son shi. So shi kai Kaga ya kame ɗan takara mai adawa da shi ya liƙe yana so ya hana mai takara. Wannan duka duk wannan shirme ne. Wannan wanda bai so shi ikon Senegal kenan, shi zai ikon Senegal. Akwai yaran nan wanda kaga ana aiki nan Niger, ana aiki kaga Chad, majalisar dokoki ta Chad sun ce ba son ganin sojojin horon shi ƙasar sun ba su je, ina jin ko kwana 3 ne sun ka ba su ko wata 3 su kwashe in ka su bar musu. Kaga Chad ba a son su, Central Africa ba a son su, Cameroon ba a son su, Gabon ma da suka ci coup d'etat wanga da an kai da su ne aka gama kai, can ma tana ƙasa tana dabo, can ma kana ganin an ce su kwashe yan kayansu. Yanzu zamani ne ya zo, yara masu sabin tashi, akwai ilimi kuma akwai abin ga na'ura, yanzu labari ko ina yana kai, suna bincike. Kuma Allah ya sa kaga cikin sojoji da cikin 'yan horar hula yara masu sabon tashi yawancin su 'yan kishin ƙasa ne. Sai ra'ayi ya zo ɗai, sun gaji da wahalar da ake yi, ana gamu da arziki a ce mu ne kutu duk duniya, mu ne na uku mai sai da uranium a cikin duniya, gamu da zinariya, akwai lithium. Lithium ba ƙasa duk da shi ba, muna da shi. Gamu da petrol. A ce duk wannan abin da gare mu wai Niger ta zama ita ce ƙasa ta kutu, ko abinci ko biyan ma'aikata sai an taya an ciwo bashi a biya ma'aikata. Ka san dai an cuci ƙasa wannan. To shi yasa ni nika cewa su wannan sojojin namu su kama, su tashi su kama aikin su da tunda suna da goyon mutane. In kana da goyon jama'a na ƙasa, Allah ma yana kare ka. Baka soji bai kamata ba shina wani dan shakka bisa ga abin da ya sa gaba. Su waɗanga farar hula wanda an ka ɗauko su kama musu, in mutum ya ga bai iya kwan mashi gwabce shi ce bai iya, da ka zo ka shiga ciki ana kokowa kana so kana yin ja da baya, wannan ba daidai ba ne. Ni ga nawa gani duk wanda suka yi niyya su kama musu, su kama musu saboda sun yi niyya. In mutum ya ga bai iya ba dole ba ne shi koma ganga, shi bar waɗanda maza wanda sun ka sa gaban su su kubto ma Nijar hakinta su yi aikin su. Ni ga nawa gani haka ne ya kamata su sojin su da aikin. Ba aikin ba ne ka zo ka ce ka jawo wani ɗan uwanka ko wani abokinka ko abokin ubanka, dan wani abokin ubanka ka ce ka zawo, a'a ba haka nan ba ne. A dibi a yi bincike, akwai abin ga 'yan sanda masu leƙon asiri cikin ƙasa suna iya tantance a su hiddo mazaje wanda za su kama musu aiki. Shi an ka tambaye su, ba a zo ba a ce a wanga ban san shi ba, ba ni sa shi sai na wanda ni sani. Wanda ka sani in bai iya aiki ba kamar yadda shi ganga ka jawo wanda dan kishin ƙasa ka aza ƙasa ta da aiki.
Masu sauraro, kaɗan dai daga cikin hirar da kenan aka tattauna, da ji irin furucin da ya yi akan ƙasar ta Nijar da kuma irin tarin ɗimbin arzikin da suke da shi a ƙasar ta Nijar. Amma kuma duk da haka ƙasar ta Nijar ba ƙaramin samun ci koma baya take yi ba sakamakon rashin shugabanni na gari da kuma yadda ake yi wa ƙasar ta Nijar mulkin kama karya da kuma mulkin mallaka. Duk da ƙasar ta jima da samun 'yancin kai, amma kuma 'yancin kan baya moran 'yan ƙasar ta Nijar, sai dai 'yancin kan ya fi moran wasu ƙasashe, musamman ma dai ƙasar ta Faransa. Kuma kazalika kun dai je ba da shawara, matuƙar ana so a rabu da ƙasar ta Faransa baki ɗaya ƙasar ta Nijar, to fa kamata a jawo sojawan Rasha a zube su a ƙasar ta Nijar kamar yadda aka yi a ƙasashen ƙetare da suka kifar da gwamnatin fararen hula, kamar yadda aka yi dai a Mali da kuma Burkina Faso. Shi masu sauraro dai za mu so da ku bayyana irin naku ra'ayin, musamman ma dai akan wannan furuci da kuka ji game da saƙonni da aka aike wa shugaban ƙasar ta Nijar. Shin masu sauraro, menene naku ra'ayoyin? Muna so da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin a sashenmu na comment a ƙarƙashin wannan rahoto.